Shi ke zai ƙyale shi. A nan ka walla sai mun shiga ƙahon wando guda da shi. Yanzu kamar 'yan bindiga, wasu ya suna ganin a'a, addu'o'in da Bello ya buka yi da wasu malamai bai dace ba, maganganun da aka yi abin da ya kamata a lallabe su. Kai an baka lallaba bu shekarar mu nawa muna lallaba su. Tsakaninku da Allah bana mun fara magana game da 'yan bindiga. Shekara nawa? Sannan in kana ganin lallaba ta ne musu, ba mu hana ka bin lallaba din. Da mu da ka tsananta muna cewa Allah shi halaka su yau. Da kai da annan kana cewa Alhaji Muhammadu Bello, wai Bello Turji Alhaji Muhammadu. Da mu masu tsananta muna cewa Allah ka ba sojoji na sa su kashe su, da wa'ancan da an can suna ce musu alhazai, suna girmama su. Ana tula musu, suna tula. Duk menene manufar mu? Manufar mu dai a kai ƙarshen wannan bala'i. Haka yake ko ba haka yake ba? Don hakan ga ku masu lallaba, ban ce ku bari, ku ci gaba da lallabawa. In ya sun karɓi lallaba ku sun ka bari, mun samu mu dama buƙatar mu kenan. Amma ina tabbata muku insha Allah ta'ala lallaba ba ta waɗannan kangarar. Wanga mataki da kuma gaban ɗauko shi ɗaya maganin su. A fito a yi a cakwama da mu da su, shi ɗaya an magani. Ya zan yanzu kowa ya tanadi makami, duk inda an ka ce har ga sunan sun shigo, kada a bari ko guda ya hita, a kashe su. Wallahi shi ɗaya maganin su. Shekara nawa ana lalaba? Shekaran sarkin Kanya cikin Zuru, cikin jihar Kebbi. Suka zo kama shi da wasu mutane ne. An ka tafi da yayi tafiya, ƙaho ne sun kai ciwo, bai iya tafiya. Maimakon su bashi nan, kaga ya nuna tsoho ne kenan. Don ni yanzu ina iya kilomita 30 ban tsaya ba. Don tsohon bai kai, an tsufa da karsashi. Shi yasa yanzu in an ka ce in ɗebe gemi a ɗaukar so, ina iya cire gemin ga in shiga soja. In za a ɗaukar soja yau, ina iya zuwa, ina iya aikin soja. Sai a ajiye da gehen masu a sojoji wa'azi. Ko kuwa inda duk za ana wani yaƙi in nemi musu caji, wa harilal mu'minina alal qitali. To ku dai ba gani, business ne. An ɗauki miliyan 60 da mashin 5 an kai musu. To ina tambaya shi, an kai sulhu, wane na zai zama ba su wa'yan kuɗi? To ina sulhu kai? Sulhu bai. To shikenan, maimakon su ƙyale bawan Allah, sun kwantar da shi sun kai mai yankan rago. To yanzu waɗanda sun kai mai yankan ragon nan an sani don da wasu da sun ka kama an sako su, ashe sun san ko su wane ne. To sai a ce a zo a yi sulhu. In an kai sulhu, zo suna yawo, iyalin shi wannan sarkin Kanya suna kallon su. Gida kun ka zo kun ka ɗauki ubanmu, kun ka kwanta sai kun ka mai yankan rago, kuma yanzu an yi sulhu, shikenan kun ci banza. Wanda duka ganin sulhu na ya aje makami ya shigo cikin gari ya gani. Na rantse da Allah, wani in ya ci waya ne kahin a ɓamɓare sai ya ɗauke wuta. Sulhu dawa. Amma kun mai ganin ana sulhu, bismillah, ya ci gaba da lalba zo a yi sulhun. Amma mu dai ba da hannuwan mu ba, mu babu tare da sulhu. Sulhu guda ne, shine a kashe su. Yadda sun haka da shari'ar Allah da shari'ar Nasara, kowace abin da ta yi hukunci, wanda duk ya kashe wanda ganga a kashe shi. Musulmi za a yi. Musulmi za a yi. Shi kenan sun ci balas. Sun ka matan mutane, sun yi zina da su, sun ba mutane kashi, sun ba su da yiwa, sun wulaƙanta mutane. Kuma a zo a yi sulhu, kuma ana kallon su. An daɗe ba a yi sulhu, su shigo cikin garin, to a yi sulhu su shigo cikin gari. To Allah ya shirya da mu. To ina yake? To shi da ya ce walahum alayya dhanbun, kuma ya Allah suna da wani laifi a kaina wanda ne ya musu na kashe ɗan uwansu Baƙibɗe. Fa akhafu an yaqtulun, don haka ina tsoron kada su kashe ni. Qala kalla, Allah ya ce ko alama ba su iya kashe ka. Fadhhaba bi ayatina, ku tafi da kai da ɗan uwan naka Haruna, ku tafi da ayoyinmu, ku tafi zuwa gawa, ku tafi zuwa ga Fir'auna. Inna ma'akum mustami'un, lalle mu muna nan tare da ku, kuma muna sauraren duk abin da za ku faɗi da amsar da Fir'auna zai baku, duk muna saurare. Fa'tiya Fir'auna.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa dan uwansa Haruna, yanzu mun samu manzanni guda biyu ko? Yace fatiya fir'auna, ku biyu ku taima fir'auna, faqula, ku ce mai, inna rasulu rabbil alamin, lalle mu manzannin ubangijin talikai muke zuwa gare ka, an arsil ma'ana bani isra'il.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Sako na farkon da Allah ya aiko mu da shi ya kai fir'auna, ya ce mu gaya ma an arsil ma'ana bani isra'il, cewa ka saki bani isra'ila su tafi tare da mu. Lokacin nan fir'auna ya zanna bai da aiki illa bautar da bani isra'ila da azabtar da su. To na farko shine a yi liberating ɗin bani isra'ila. Ku diba duk kafircin fir'auna fa, kafiri ne kuma namijin kafiri. Allah ya gafarta malla Abubakar Giro, shi ke cewa kafiri original. To amma da Allah ya tura Annabi Musa, ba da kafircin nan na tsakanin Fir'aun da Ubangiji an ka ce fara ba, a'a, da bayan Allah, azabtar da bayan Allah, haƙƙin bayan Allah da shi an ka fara. Don kusan haƙƙin bayan Allah jama'a ba ƙarami ba ne. To yanzu mutumin da ya tare mota mutum 40 da wani abu, da mata da yare da jarirai da tsofaffi da kowaɗe mai iri, ya kunna mutanen nan bai san su ba san shi ba. Ya zuba mata fetur, ya ƙista mata wuta, sun ka zagaye 'yan bindiga ba mai fitowa. Mutanen nan sun haƙo ne ƙurmus. Ya ku jama'a, irin wannan kuma ba ita ɗaya bace, sun yi ta yi, sun yi ta yi, sun yi ta yi, shekara cikin ta 12 ana wannan ta'addancin. Wasu za ka cewa a zo a yafe musu, a yi sulhu da su, a zauna lafiya. Me amfani zaman lafiya da waɗannan mutanen? Mu wallahi babu da buƙatar zama lafiya da su. Mu abin da muka so, sojoji su yi wanda da sun ka rage su kashe wa'anda suka iya kashewa, wa'anda sun ka rage mu taimu isuwa. Zauna lafiya, in mun ka zauna lafiya da su, miza su ba mu? Wace ɓanna mu gudu su yi mana wanda ba su riga sun kai ba. Shi yasa kaga shi ƙaramin ɗan iskan da ya ga wuta ta kama jiki nai, yana na yanzu sulhu ya kai to dawa. Ku ce mai Bello ya ce babu sulhu. Babu sulhu. Iyaka ka rataye bindigar ka har ranar da Allah ya ba mu sa mu haka sheka. Don sai an kasai. Insha Allah ta'ala sai an kasai. Na menene? Duk shekarun da an kai baka zana sulhu, sai yanzu kaga sojoji sun taso. Tinubu ya ba da umarni, madalla da kai Tinubu a ba da umarni. Sojoji su shiga daji su yi atisaye, su yi abin nan, su yi atisaye dazuzzuka. Duk inda sun gani bandi su kashe. Amma bai kamata ana barin mutane haka, 'yan iskan mutane mallahu suna harasin da mutane. Da wani dalili. Kowa ya tanadi bindiga. Na faɗa muku ko ban faɗa muku ba? Kowa, sojoji ba tabbata za su yi ba, akwai sanda za a kwashe su a maishe su bariki. To kowa ya tanadi bindiga. Da sun shigo ga gari a ƙyale sai sun shigo tsakiyar gari sai a zagaye. Ko mutum guda kakku bari ya fita. Abin da ya kamata a yi musu kenan. Ba wanda adda safiya rayuwa, in sun ka fito ku fito. Sai a gamu a yi a cakwama. Ni haka na duk sun nika in ji an ce gari kaza an yi a cakwama, gari kaza an yi a cakwama, gari kaza an yi a cakwama. To in ana haka nan wallahi sannan za su bari, amma hakan ga shikenan su kwashe ku su kai a wanda kas a yi muku dangwali. Ana cinikin mutum kamar ana cinikin sa. Ana albarka. Ana ce ɓarawon ranka ya ɗe, ranka ya ɗe, Allah kai mana sauƙi, wai ɓarawon ranka ya daɗe. To Allah ya shiryar da mu. To, ina yake?
أن أرسل أن أرسل معنا.
Eh? To, ya ce, fati ya fir'auna, ku taima fir'auna, faƙula ku ce, ko biyo, inna rasulu rabbil alamin, lalle mu manzannin ubangijin talikai muke zuwa gare ka. Me Allah ya aiko mu da shi? Sako na farko shine an arsil ma'ana bani Isra'il, ka saki bani Isra'il su tafi tare da mu. Ma'ana bautarsuwa da cin mutunci da tu'annati da walakanci da gallazawar da annan kana bani Isra'ila, saƙon farko shine Allah ya ce mu gaya ma a daina. Kaga wannan shi ke nuna mana irin haƙƙin bayan Allah, irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kima ga haƙƙin bayan Allah. Hadisi ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bakin ɗakin Ka'aba. Yace yake Ka'aba mai daraja yake wurin Allah. Jama'a, Ka'aba na da daraja wurin Allah ko ba ta da? Yace mai daraja yake wurin Allah, ya ce amma jinin musulmi ya fi ki daraja wurin Allah.
Jinin musulmi ya fi ɗakin Ka'aba daraja wurin Allah. To shine yau an ka mai suwa wadda kasan jinin kare, jinin karnuka. A kashe mutane at will, kana iya gami mutane a kashe. Akwai wani ɗan iska da ya aiko min sako cikinsu yan shekarun da sun kauce. Shi kashewa yake yi, kashewa yake yi, yanzu in ya kama kashewa zai yi. A gaya ma Bello Yabo zai kashe shi. Nace kahin ka ce a gaya Bello Yabo ba ka zuwa kashe, in ka isa kashewa kashe ubanka tukun. An gaya ma Bello Yabo yanzu Bello Yabo yanzu zai mutuwa mai iznillahi. Sai na ga baya gare ku, sai zan mutu amma sai na ga babu ɗan bandi ko guda Najeriya insha Allah ta'ala. Don haka Allah ka nuna mana baya gare su. To kadiba wai musulmi ne, wai bugun gaba yake shi kashewa yake yi, kashewa yake yi, dan neman jahilin banza, baka haihuwa. Me amfani haihuwa waɗannan ƴan iska? Wallahi ba ta haihuwa ba ta yi amfani ba. Na faɗi shekarun baya nace cikin ƙabilun da mun ka sani ba ƙabila wadda an ka sanar da kunya kamar ƙabilar Fulani. Haka ne ko ba haka bane? Ko ba Fulatani hake ba, in ka zan mutum mai jin kunya, da wa za a bisalta ka? Kai ga kana kamar Bafulatani saboda jin kunya, mutane ne masu jin kunya, masu kara, masu nagarta, sannan ga su jarumai. To wai Bafulatanin nan saboda jin kunya abinci duniya akwai wanda bai cin abinci? Har annabawa da manzannin da Allah ya aiko suna cin abinci. Haka ne ko ba haka bane? To amma saboda kunya Bafulatani ba yadda za a iya ci abinci cikin mutane. Bai iya ci abinci saboda kunya. To wai Bafulatanin nan ne da aka sai da kunya ya dawo wai shi barawo ne, bugun gaba ya kai shi barawo ne. Don Allah an ci baya ko an ci gaba? An ci baya. Yanzu uwarka wata haifa barawo. Uwar barawo za a kira uwarka. Wace riba an ka ci? Lokacin nan wallahi da ma an yi barin waɗannan 'yan iska wallahi da ya fi haihuwarsu. Sun zan bala'i, bala'i ga kawunansu, bala'i ga iyayensu, bala'i ga 'ya'yansu, bala'i ga 'yan uwansu, bala'i ga sauran al'umma. To me amfanin su? Yau Bafulatani hakurin shi barawo ne, Bafulatani da an san da nagarta, nagartaccen mutum, sannan jarumi. Bafulatani in dai Bafulatanin ƙwarai ne, wallahi in ana kashe shi baya gudu. Ga sunan su yi laifi su gudu. Shi zan ce waɗannan a bincika, a kamo su a kai su asibiti a yi DNA. In Allah ya so kuna ganin jinin gobira ga jikinsu. Waɗannan ba Fulani ba ne. Ba Fulatani baya gudu, in ana kashe shi ko baya gudu. Amma ga sunan su sun gudu. Ya ce sojojin Najeriya muna nan tafi gare ku da ku da malaman ku. Su wane ne malaman sojoji? Wai mu da ke addu'a Allah ya ba sojoji nasara. Muna nan tafi gare. To sojojin ba su tsaya har ku zo inda suke ba, sun ta inda kuke kuma kun ɓoye. Me kuka nufi? Ba ku tsaya ku fuskance su ai a ci kwama. Haka ya nuna matsorata ne. To duk wanda ya san Bafulatani ya san Bafulatani ba matsoraci ba ne. Don haka duk wanda kan ga yana laifi ya shige cikin da wannan ba Fulatani ba, a dai bincika. Ka san matan nan ma tallan nono wasu su ai ba nono ɗaya suka sai su ba ko? To ne ina ganin waɗannan ƴaƴan matan nan ne masu tallan nono. Ƴaƴan matan nan ne masu tallan nono inda an samu wurin tallan nono. Amma ba jinin Fulani ne tsintsa ba. Allah shiryar da mu. To sai yace kalla ko fadhhaba bi ayatina, ku tafi da ayoyinmu, inna ma'akum mustami'un, lalle mu muna masu saurare, muna tare da ku kuma muna masu saurare. Allah ya ce za mu saurari abin da za ku faɗa ma Fir'auna da amsar da Fir'auna zai ba ku. Fati ya Fir'auna.
فأتيا
Kai mu wuce nan. An arsil ma'ana bani Isra'il, cewa ka saki bani Isra'il su tafi tare da mu, shine abu na farko, mission na farko da Allah ya tura zuwa ga Fir'auna ko? Ala alam nurabbika fina walidan.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
To ana daraga dare yayi, lokaci yayi, sai mu tsaya nan ko? Bari mu sa aya nan, in Allah ya kai mana rai jibi insha Allah ta'ala sai mu fara alam nurabbika fina walidan. Shikenan. To yanzu ga Annabi Musa nan da Annabi Haruna sun isa fada, sun iska ma Fir'auna ba tare da jin tsoro ba. Jama'a ku kalle kangaranci irin na Fir'auna, amma ba a ji tsoro ne ba an ka tasan mai a ce wai a ji tsoron wani don ya rataye bindiga. Kai ɗaya da bindiga halal, kana da bindiga ha gudu.
Kana da bindiga ka gudu, baka tsayawa ka duk wanda ya taso ma kashe shi tunda bindiga gare ka. Kana cikin daji kamar zomo. Don haka an ka tunkari Fir'auna an ka faɗa mai magana, balle waɗanda yan kwanyami a ce ba a yi musu magana. Wallahi billahi abu, wallahi ka rabu da su, wallahi kashe mutane su kai. To yanzu don Allah wanda ya kashe ne ana mai kirari? Ya kashe wa kashe? Ka kashe tsoho. Duk inda an kai to ina ɗan shekara 20 da wani abu aka yi mai hukuncin kisa. Har yau gani na haura 60, mi in ni mutu yau. Don hakan ga waɗanda ha ganin lallaɓawa, ku lallaɓa musu, in sun bari mu dama manhabu kenan. In kuma ba su bari ba, to mu muna nan muna buɗe wuta har lokacin da buƙatar mu ta biya. Ku tanadi bindigogi, sai mu ce sojoji don Allah koma ku bariki. Kowane gari a tanadi bindigogi, ku tanada ku ajiye. Wanda duk ya san Allah ya mallaka mai kuɗin sayan bindiga, yau da sayan mashin ko mota gar sayan bindiga. Don da mashin ɗin nan ko motar nan suna aji ake zuwa a kwashe ka ko a kwashe iyalinka, dole sai ka kai motar nan ka sai su kai bakatan banza ko. Amma in ka so bindiga, wallahi shege duk bai shiga gidanka. In kuma ya shiga yanzu ba kai za a ɗauka shi za a ɗauka. Na faɗa muku duk wanda ya tashi halbi kai halbi ƙafa ko hannu, kai aka halbawa ko kan zuciya. Ko kwanuka ba su cika ba, in ka halbi kan zuciya ta shiga to ana yanke saura, ran nan kana mutuwa. Abin da ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da hunka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shi yafe cikin zuwa. Waɗannan bayi naka Allah kai muna maganin su. Allah kai muna maganin su. Yadda mun ka ga bayan Muhammadu Yusuf da Shekau, Allah gwada mana bayan waɗannan 'yan bindiga don girman Qur'ani. Mazan su da matan su, manyan su da ƙananan su. Da su masu rataye bindigar su ta yi su yi kidnapping ɗin da masu kai musu rahoto, da waɗanda ake haɗa baki da su, da waɗanda suke raba kuɗin da su, da waɗanda ke taimakon su, kowane irin nau'in taimako ne, da waɗanda ke ba su goyon baya. Kafi mu sanin su duk inda sun ka ɓoye Allah ka zaƙulo su ka sa a kashe su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.